A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ahlullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga waɗannan malaman salafiya guda biyu, da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah Kaduna da kuma Malam Lawal Triumph Kano. Yau ma za mu sake danna su, su sake maimaita abin da muka danna a zaman farko suka faɗa. Idan ba mu manta ba, Malam Musa dai cewa yake yi, batun cewa Allah baya yafi hakkin wani, wannan maganar banza ce. Da ya ci gaba da magana sai ya kafa mana hujja da karin magana na Hausawa cewa da kai da kaya duk mallakan wuya ne, kamar yadda za mu sake jin ya ce.
Wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe, kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abinda Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne, ashe ba Allantakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai duk yana da iko da su, ashe wannan Allantakar bata tabbata ba, haka abin yake.
To wannan shine abin da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ce. Shi kuma Malam Lawal Triumph Kano cewa ya yi, kuma matarsa ta ce a yafe shi, kuma manzan Allah ya ce duk wadda aka ce a yafe shi aka ƙi a yafe shi, to Allah zai yafe mishi, shi kuma wadda ya ƙi yafewa zai haɗu da Allah. Haka ya ce annabi ya ce.
Kuma shi matarsa ta ce a yafe shi, kai ka san da ya zaka kare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya ce a yafe shi aka kiyafarsa to Allah zai yafe masa, kai kuma da baka yafe shi ba kai da Allah.
Wadda har yau ya gagara kawo mana wannan hadisi, domin tun da ya ce annabi ya ce, kaga hadisi kenan, ya gaza kawo mana wannan hadisi. To yau muna ɗauke da wasu malaman ne na salafiya daban, gunda za mu danna su ku ji amsar da za su bayar akan maganganun waɗannan malamai guda biyu. Malami na farko shine Barista Ishaq, kamar yadda za mu ji ya ce.
To waye ce shugabannin Najeriya da suke zalunci da son zuciya suna daga cikin man yasha'u? Allah na goyon bayan azzalimi ne? Muna gane ha? Dan haka abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi wa Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ji kansa da rahama, abin da ya kamata su masa shine in suna so ya kuɓuta a gaban Allah kawai su yafe masa. In har ya zalunce su, su yafe masa. Amma in har ya zalunce su, ya tabbata cewa ya zalunce su ko ba su yafe ba, Allah sai ya biya a ranar alkiyama. Kuma haka duk shugabannin Najeriya sai sun biya. Duk wanda ya zalunci sai ya biya. Ta kar wani ya zo ya fatawa ya faɗi wani abu ba daidai ba. Mu nan mun ja aya, mun ja hadisi, ayoyin da hadisan da suka dogara da su mun yi bayani akan su. Wannan kuma ya ce fatawa ta gaskiya.
To Barista Ishaq ya musanta cewa Allah zai yafe laifi wadda ka yi ma wani wadda ba Allah ɗin ba, kuma ya ce sun rusa dukkan dalilan da masu faɗan haka suke dogaro da waɗannan dalilan. Malami na gaba shine marigayi Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Shi ma ya ce sai mun je gaban Allah muna neman hakkinmu, har ma ya ƙara da cewa ba mu yafe ba, kamar yadda za mu ji ya ce.
Wai a gaba za a ji daɗi, a gaba jadi. Ba da haka Buhari ya cuce mu ba ne har ya gama gwamnatinsa? Ko ba da haka Buhari ya cuce mu ba ne? A bashi uzuri, ai za a ga haske, za a ga haske. Daga nan sai ana ta ganin duhu, ana ta ganin duhu. Kuma yanzu sai da ya sauka, wai yanzu wai dan rashin kunya, wai yake nadama, wai ya bar damarsa. Oh, yanzu ne ko kai kake nadama ka bar daman ka ko? Amma lokacin da kake nan muke baka nasiha, kai kunnen uwar shegu, ka toshe kunnen ka. Kai ke ji? Yanzu ne kake nadama ko? Yanzu ne kake nadama ko? Ba za ka yi nadama ba sai an je gaban Allah. Ka sa arewa cikin talauci, ka sa arewa cikin musiba, ka rufe mata boda, makarantu ya lalace, asibitoci ba magani, babu tsaro, komi ya lalace. Cikin shekaranka na 8 sai mun je gaban Allah muna neman haƙƙinmu. Sai mun je gaban Allah ba mu yafe ba.
To sai malami na ƙarshe shine Dr. Ahmad Bamba, wadda shi malami ne ga Dr. Idris Abdulaziz, kuma malami ne ga marigayi Ja'far Mahmud Adam, malaminsu ne duka. Shi ma fa ya fito ya ce hakki na bawa da bawa Allah fa baya yafewa. Dama dai laifin da kai ma Allah ne, to shi Allah yakan yafe, kamar yadda za mu ji ya ce.
Duk wanda ya zalunci, wallahi tallahi ba zai tsira ba. Kada ka taba tsammanin cewa ka yi zalunci don kana da mulki ko kana da kuɗi ka tsira kenan. Wai haramta zalunci? Allah. Allah ya haramta zalunci. Ba yadda za a yi a fi ƙarfin Allah. Abinda kake gani ka yi zalunci ɗin nan, akwai ran da Allah zai kama ka, ko duniya ko lahira. Ka tabbatar da cewa zalunci ba ya tafiya banza. In tsakaninka da Allah ne, ka roki Allah sai ya gafarta maka, amma tsakaninka da wani dan adam, wallahi sai ya yafe maka, sai ya gafarta maka. Wannan Allah ya ce baya shiga cikin wannan diwani. Amma ka zalunci kanka, Allah zai ƙyale ka. Ka zalunci kai sabon Allah tsakaninka da Allah, Allah zai iya gafarta maka. Amma ka zalunci dan adam, wallahi sai ya yafe maka. In kuma bai yafe maka ba har aka je lahira, to ba wanda zai shaurari wani a ranar lahira ya ce ya yafe maka, ba za a taba yi ba. Daidai da gyatimarsa ko ɗansa ko ɗansa ko mahaif ya ce a ƙara masa hasana ƙwaya ɗaya a cikin naka, suka ce a'a ba za ka. To hajiya, in ni na baki, in lissafi ya karye a kai na fa. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah.
To yanzu waɗannan malamai da muka jero su ne za mu gaskata su, sai mu ƙaryata Malam Asadus Sunnah da Malam Lawal Triumph, ko kuma a'a, Malam Lawal Triumph da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah su za mu gaskata, sai mu ƙaryata waɗannan malamai? Sai kuma wata tambayar wacce nake so in cikita da ita shine, kai Malam Lawal Triumph da kake cewa idan aka ce ma mutum ya yafe ya ƙi yafewa, to annabi ya ce Allah zai yafe. Yanzu kana nufin kenan inda makasan Malam Ja'far Mahmud Adam za su zo su ce mu muka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, haka ma makasan marigayi Sheikh Awwal Albani Zaria inda za su zo su ce mu muka kashe Sheikh Awwal Albani Zaria, amma muna so ku yafe mana. Idan iyalansu suka ƙi yafewa, kana nufin kenan Allah ya yafe? Wannan ita ce tambayar da muke so mu cikita da ita, kuma muna fatan a ba mu amsar wannan tambaya. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.